No matter how long you protest, though, we are going to remove subsidy. That is the truth. That is the truth.
Sabon shugaban ƙasar Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu yake cin alwashi na cewa matuƙar sun ci zaɓe dole ne sai sun cire tallafin man fetur. A cewarsa ba gudu babu ja da baya, duk irin zanga-zangar da za a yi ba za su fara cire tallafin man fetur ba. Ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin da yake yawon yaƙin neman cin zaɓe. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, nabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da halin da ake ciki game da batun, wato ko mu ce halin da mutane ke ciki game da batun cire tallafin man fetur wanda wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya a rana ta farko na rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wanda hakan ya tashi hankalin mutane musamman bayan da gidajen mai kamar da muka faɗi a baya suka yi wani abu mai kama da rashin imani da rashin tsoron Allah da rashin tausayi da kuma wato samun guri, domin dole mu ce samun guri, domin in ba samun guri ba ina ne za a yi haka? Daga sanda shugaban ƙasa ya wata magana ya ce mun yi kaza ba tare da wani umarni ya fito a hukumance, duk da misali mai hukumar shi ya magana, to amma bai ce sun zartar ga sa hannu ga lokacin da abin zai fara aiki ba, kwatsam daga saba kawai sai suka fara wato ko canja farashin man fetur zuwa farashi mai tsada. Daga sanda wato kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya sanar da cewa ga farashin da ya fitar, sai su ma waɗannan wato gidajen mai wato masu zaman kansu suka fara canja farashi zuwa ga wannan adadi. Ba shakka wannan rainin hankali ne kuma samun waje ne. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da aka batta a sakaka ga 'yan kasuwa, kusan 'yan kasuwa an saka musu mara suna cin karensu ba babbaka. Yanzu gashi nan a maganar da ake ciki a yanzu, cire wannan tallafin man fetur da ake magana, su 'yan kasuwa ɗin su za su fi kowa cin gajiyar wannan man fetur ɗin, saboda ta dalilin cire wannan tallafin man fetur ɗin ne za su samu damar kai komo su siyo man fetur yadda suka ga dama, su siyar yadda suka ga dama. To kaga wannan wata dama ce suka samu na su ƙara samun kuɗi baja-baja, wanda kuma hakan zai samu ne ta hanyar matse talaka, duk da ita hukuma ta ce ta yi ne domin ciyar da ƙasa gaba. Ba abin da za mu ce sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. To bayan nan ƙasa ta shiga wani mawuyancin hali, halin da a halin da muke ciki a yanzu abubuwa sun yi munin gaske. Ƙasa ta yi shiru, kai ka ce wata mummunar kwarangwatsa, wata aradu ce ta afka akan 'yan ƙasar. Maganganun da ake yi gaba ɗaya maganganu ne akan cire tallafin man fetur cikin rashin kwanciyar hankali da damuwa mai yawan gaske, makamanciyar irin ko mace makamancin yanayin da suka tsinci kansu lokacin da aka yi canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Wani tashin hankali ma da aka sake tashi da shi a yau Alhamis ɗin nan, yanda rahotanni suka riƙa yawo bayan da babban gidan jaridar Najeriya mai suna Daily Trust ya wallafa cewa gwamnatin tarayya ta tashi, wato babban bankin Najeriya sanar da wato ko tashin farashin dalar Amurka daga kan naira 431 da 61 zuwa 630, wanda hakan ya ji hankali aka fara kace na ce shi kenan an ƙara faɗa musiba. Idan ya kasance wato akan farashin gwamnati za a sai dalar Amurka akan naira 630, to kaga kenan a black market ya za a siye ta? Kaga kenan ko a yanzu black market sai da ta kai ga an sai ta har 160 ko da 70 ne na manta, ta ƙara karyewa ta dawo 500 da 740 haka da biyar da sauransu. Haka ya danganta da yanayin kowace kasuwa. To idan aka ce wanda a lokacin da ake sai da wancan farashi ake wannan farashin, to farashin gwamnati yana kan 460 ɗin, 461. To kaga yanzu in haka ne za ta koma kenan a black market ta kai wajen dalar Amurka an sai ta naira 1000. To sai dai kuma wani abu kwatsam sai sanarwa ta fito daga CBN ɗin tana mai ƙaryata, wato babban bankin Najeriya ya ƙaryata wancan rahoto da Daily Trust suka wallafa na cewa Wato ko gwamnatin tarayya ko babban bankin Najeriya ya tashi ya karya darajar naira. Sun karyata hakan, suka kuma ja kunnen jaridu da su kiyaye yaɗa labarai na ƙarya. To amma duk wanda duba Daily Trust ba sa kawo labarai na ƙarya galibi. Akwai dai abin da ya faru wanda shine ya kai ga wato wannan rahoto ya fito musu a haka, ba wai da ka suka ƙirƙiri labarin ba, akwai abin da ya faru wanda hakan ya sa suka fahimci abin a haka. Abin da yake tabbatar da haka, idan muka koma ƙasa a rahoton Daily Trust, zamu ga cewa sun bayyana cewa bincikensu ya gano musu cewa a gudanar da ci gaba da hada-hadar canjin kuɗi na sati-sati, babban bankin Najeriya ya sayarwa da bankuna wato ko dalar Amurka akan farashin naira 631. Kamar da masu a ƙarshe suka bayyana cewa wani daga cikin kwastomomi ya gaya wannan jarida a hakan cewa wannan shine abin da ya faru na wato ku sayar musu da wannan farashin kuɗi akan wannan adadi da aka ambata. To kaga kenan sun samu wata majiya wacce wala Allah ko ta nan aka samu kuskure, ko kuma a'a akwai dai abin da ya faru wanda shine ya kai ga sun wallafa wannan labari a haka. To da hankali ya tashi, to amma wannan bayani da ya fito ya dan kwantar da hankalin mutane. Allah Ubangiji ya kyauta, domin haɗa tashin dala da cire tallafin man fetur ba ƙaramar musiba ba ce ga Najeriya. Haka ma iya cire tallafin man fetur ɗin ga tashin hankalin da mutane suka faɗa ciki. To amma game da cire tallafin man fetur, ba shakka ƙasa ta faɗa cikin wahala a halin da muke ciki yanzu. Yanzu sufuri ya yi tsada, abubuwa sun tashi. Gurin da zaka je a da ka biya kuɗin da bai wuce naira 100 ba ko 200, yanzu sai ka kashe kusan 400 zuwa 500. Kaga abubuwa sun linka kenan. Yanzu abin da ya rage shine tashin kayayyakin masarufi, wanda shi ma zai fara aiki nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, domin daga yau zuwa gobe zaka ji kayayyaki sun fara tashi idan 'yan kasuwa suka je siyayya. Daga kuɗin sufuri da suka kashe ya canja, dole a cikin kayan za su cire, za su yi ƙoƙari su mayar da kuɗaɗen su. Haka kuma ma kamfanoni duka komai yana iya canjawa a kowane lokaci saboda tashin farashin man fetur. Allah ya kyauta. A wata zantawa da Malam Zahraddini mai shahararren gidan jaridar nan DW Hausa ya yi da ɗaya daga cikin manya-manyan masu tallata Bola Ahmed Tinubu mai suna Mustapha Fananda, ya caccaki Tinubu ɗin, ya kuma ƙalubalance shi game da wannan yunkuri, ko mu ce wannan ƙuduri da ya zartar na cire tallafin man fetur ɗin Najeriya. Duk da yake ya zargi 'yan kasuwa a gefe ɗaya da rashin tausayi da rashin imani, kasancewar faɗi kawai aka yi, daga faɗi kuma shi kenan sai su je su kama zartarwa su fara hukunci ba tare da sun siyo akan wannan farashin daga hukuma ba. Sun siya da tsohon farashi, amma kuma suna sayawa akan farashin da har yanzu hukuma ba ta fara sayarwa akan wannan farashi ba, inda yake ganin in har haka ne daga faɗinsa kawai shi kenan daga sama za a kama yin aiki da abin da ya faɗa ba tare da an bi hanyoyin zartarwa ba. To in haka ne kawai sojoji su karɓi ƙasar, domin hakan shine fi dacewa. Wato irin wannan ya fi dacewa da tsarin mulkin soja ba mulkin demokuraɗiyya ba. Gabanin sanya muku zantawar Malam Zahraddini da Mustapha Fananda, bari in sanya muku jawabin sabon gwamnan jihar Katsina akan wannan batu, inda ya zargi gidajen mai da siyar da mai akan farashi mai tsada bayan sun siya da arha tun gabanin wato wannan magana ta fito.
Maganar da shugaban ƙasa ya yi a jiya, a tawa fahimtar, ina ganin kamar shi wannan tallafin mai da ake magana za a cire shi ne ƙarshen watan Jun. Kuma koma da an cire shin jiya, ai ba wanda ya sayo sabon mai wanda zai sa a ce ya ƙara mai farashi ko kuma ya rihe gidan mai ya sai da mutane. So don haka mun kira su, mun gargaɗe su cewa don Allah duk mai mai ya buɗe ya sai da mutane, kada a samu ƙarancin mai a jihar. Sannan kuma farashi wanda ya so man shi da arha, don Allah ya saida da arha, domin kada mutane su shiga cikin wahala. Kuma shugabannin mun gode masu, sun ba da haɗin kai, sun ce za su tara membobinsu su gaya musu cewa za a kawo sauƙi ga al'amarin. Kuma mun ba su zuwa gobe mu ga cewa gidajen man da ke da mai sun buɗe an ci gaba da saida. Wanda kuma muka ce idan ba a buɗe ba wani lokaci, to za mu fita da kanmu mu sa a buɗe su a saida mutane. Wannan shine abin da muka yi, kuma sun nuna haɗin kansu, sun nuna goyon bayansu, kuma insha Allahu za a samu biyan buƙata al'amarin da izinin Allah.
To kaga irin wannan shine ƙarshen rashin tausayi da rashin imani. A ce kun sayi abu da farashi tsoho kuma ku sayar da shi akan sabon farashi wanda ba a zartar ba. Ba shakka wannan abin mamaki ne da yake faruwa a Najeriya. Shi yasa muka ce samun guri. Idan ba a Najeriya ba, ina ne irin wannan za ta faru? Ni shawarar da nake ba hukuma, duk wani gidan mai da aka kama da laifin siyar da mai ba bisa ka'ida ba, A irin wannan yanayin ya kamata a ɗauki tsatsauran hukunci a kansa, domin suna daga cikin waɗanda suke haddasa sharri a ban ƙasa. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari yanzu kai tsaye in sanya mana wannan zantawa da Malam Zahraddeen ya yi da Mustapha Fananda, ɗaya daga cikin waɗanda shi da kansa ikirarin suna cikin farko-farkon waɗanda suka tallata Bola Ahmed Tinubu, amma tare da haka yanzu ga yanda abu ya zama. Da ƙarshe za mu yi ƙarin bayani akan kalamansa.
Mu nan Kano an mai da mai 540, wasu jihohin an mai da su 480, duk gashi nan kowace jiha an sa mata farashi. To kaga wannan abin da ake, gaskiyar magana, a matsayina na wanda na fara tallan Bola Tinubu, na ga dacewar ni ya kamata in fara magana in kalubalanci wannan tsarin, domin adalci Allah yake umartar mu da mu a kowane lokaci. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni dai a wannan karan gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba.
Shi dama tun yana yankin neman zaɓe ya gaya wa 'yan Najeriya, kuma ya gaya wa ku da kuka tallata shi cewa ku je ku ga wa 'yan Najeriya manufofina, kuma ɗaya daga cikin manufofina shine ba zan biya subsidy ɗin nan ba, ba ni ba biyan tallafin man fetur. Anya bai ma kamata ku jinjina masa ba, kuma ka ɗaga hannu ka gode wa Allah cewa wanda ka tallata mutum ne mai gaskiya, a ranar farko ya fara ga 'yan Najeriya gaskiya?
Eh to ai dama an ce ita wato bishiya ɗaya ba ta daji. Domin idan haka ne kaga sai mu ce sojoji ma kawai su zo su karɓi ƙasar, in dai harka nan mutum zai sha shayinsa ya zo i yanke hukunci, kaga babu dimokuraɗiyya.
Ga ɗan adawa wanda dama bai yi shugaba Bola Tinubu ba, anya ko ba zai ce to dama abin da yake gaya muku ba kenan, ɗari-ɗarin da yake kenan kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yanzu gashi an zaɓe shi. Watakila ma Mustapha Fernandes ya hango cewa gwamnatin nan anya ko ba za ta yi wani abin gari ba ne ba, shi yasa daga rana ta biyu ya ce ya sauka daga motar Tinubu.
Wato ba sauka ne ba, Allah ne ya ce iqdilu huwa aqrabu littaqwa, mu yi adalci. Duk abin nan da muke fa we must account before God, za mu tsaya a gaban Ubangiji.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kuna ci gaba da shan man fetur a sassa daban-daban na Najeriya. A wannan karan muna tare da Mustapha Fernandes, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tallar takarar Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, a lokacin da yake yaƙi neman zaɓe. Kuma ya shigo wannan kafa ta DW Hausa da wani babban saƙo da ya ce yake da shi ga jama'ar Najeriya. Mustapha Fernandes, barka da wannan lokaci.
To Malam Zahraddini, barkanmu dai.
Menene ra'ayinka ne kan halin da ake ciki ne a Najeriya dangane da wannan maganar yunkurin janye tallafin man fetur ɗin nan?
To alhamdulillah, Mustapha Fernandes ne kamar yadda ka faɗa, kuma ina cikin manya-manyan diraku da suka kawo wannan gwamnati ta Asiwaju Malam Ahmadu Bola Tinubu. Domin tun lokacin da muka fara wannan tafiya mun san irin gwagwarmayar da aka yi daga gidansa Bourdillon zuwa Intercontinental Hotel zuwa Oriental Hotel, inda muka dinka cewa lalle lalle sai an arewa mun nuna kara da yakana da aka san mu da ita, mulkin nan an ba Bola Tinubu. To amma yanzu an bashi wannan mulkin, a matsayinmu na mutumin da duk faɗin Najeriya ni ne na fara tallan Bola Ahmed Tinubu, domin tun a wannan lokacin ina magana ina cewa da minista na aviation Hadi Sirika da minista ta ba da agaji Sadiya Umar Faruku da Nasiru Dano, duk da ni aka yi gwagwarmaya, ni ne mafi ƙarancin shekaru a wannan gwagwarmaya. Amma sai ga shi bayanin mai girma shugaba Asiwaju Ahmad Bola Tinubu na inauguration, inda ya bayyana cewa an janye tallafin mai. To sai ka rasa gane ina yaya aka yi aka haiwa a ragaya. Ita NNPC yanzu, shi jiya shugaban kamfanin mai na NNPC shi Mele Kyari ya ce ba su cire tallafin man fetur ba. Amma yanzu gashi nan takarda tana yawo akan cewa mu nan Kano an mai da mai 540, wasu jihohin an mai da su 480, duk gashi nan kowace jiha an sa mata farashi. To kaga wannan abin da ake, gaskiyar magana, a matsayina na wanda na fara tallan Bola Tinubu, na ga dacewar ni ya kamata in fara magana in kalubalanci wannan tsarin, domin adalci Allah yake umartar mu da mu a kowane lokaci.
Kuma ina tabbatar maka da cewa ni dai a wannan karan gaskiya ban ji daɗin wannan al'amari ba, duba da in kuma ka koma ɓangaren mu ma mutane, sai ka ga wato wannan independent marketers ɗin kamar ba sa so su gama da duniya lafiya.
Domin kafin nan, Mustapha Fernandes, mu tsaya ga ɓangaren shi Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu shine shugaban Najeriya kuma shine ka tallata. Wani zai iya cewa anya kuwa Fernandes baka san nauyin dama wato abin da ka tallata ba ne ba? Tunda kai ne ka tallata shi, Fernandes, me zai hana ka fahimce shi? Idan kai baka fahimce shi ba, ya za a yi sauran mutanen Najeriya su fahimce shi, bacin kai kuma da kai aka riƙa fassara manufofinsa da bayyana manufofinsa?
Wato inda gizo yake saƙa, inda aka haiwa a ragaya, magana ce ake yi ta wannan subsidy ɗin, tunda an ce talaka ba shi ike amfana ba. Sai abu gradual process, a yi abin a hankali. Wato idan ka ce za ka cire subsidy, ya kamata a ce an yi kwamiti. Policy ɗin kowa yanda yake cewa eh, mai kyau ne, mai kyau ne, amma a satin wani kwamiti da za su zo su ba da report. Ba magana ba ce kawai da za a je a yi ta a filin Eagle Square. Domin maganar shugaban ƙasa is very sensitive, tana da ta yanzu kaga maganar da ifa ita ta dagula al'amura a ƙasar. Kuma ita gwamnati mai shuɗewa, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta biya ta ce subsidy ɗin nan har watan Julai. To ya aka yi kuma aka haiwa a ragaya ba a kai Julai ba, yanzu duk an murɗa mitocin gidan mai? Ya ilahi, wannan ƙasar kana ganin in muka tafi a haka zai haifar mana da ɗa mai ido? Ina tabbatar maka da cewa
Menene laifin Bola Ahmed Tinubu, tun daga shi dama tun yana yankin neman zaɓe ya gaya wa 'yan Najeriya, kuma ya gaya wa ku da kuka tallata shi cewa ku je ku ga wa 'yan Najeriya manufofina, kuma ɗaya daga cikin manufofina shine ba zan biya subsidy ɗin nan ba, ba ni ba biyan tallafin man fetur? Anya bai ma kamata ku jinjina masa ba, kuma ka ɗaga hannu ka gode wa Allah cewa wanda ka tallata mutum ne mai gaskiya, a ranar farko ya fara ga 'yan Najeriya gaskiya?
Eh to ai dama an ce ita wato bishiya ɗaya ba ta daji. Gwamnati ba mutum ɗaya ba ne zai zama alpha and omega. Domin idan haka ne, kaga sai mu ce sojoji ma kawai su zo su karɓi ƙasar. In dai harka nan mutum zai sha shayinsa ya zo yanke hukunci, kaga babu dimokuraɗiyya. Amma ita gwamnatin dimokuraɗiyya ana yin ta ne don jama'a. Saboda haka inda dama aka ce in yi kwamiti, wannan kwamitin za su tuntuɓa, za su kawo masa report. Amma yanzu talaka yana cikin ma a wannan gwamnatin da ta wuce. Ni ɗin nan da ni aka yi shekara 20 ina bin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma da na ga ya sauka akan shoulder na alƙawuran da muka yi wa Najeriya, ni na fito ina ƙalubalantar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ƙarshen gwamnatinsa. To ina kuma ga wannan wacce ita ma nake ganin na ba wa goyon baya 100%, ni na fara tallata ta, kuma idan na ga abin da aka yi na ba daidai ba in yi shiru? Ai idan ne haka ban yi adalci ba. Saboda haka magana ce ake yin ta na ta dimokuraɗiyya, kuma ina tabbatar maka da cewa idan aka tafi a haka, wallahi babu abin da zai haifar mana sai ɗa mara ido.
Ku da kuka tallata Bola Ahmed Tinubu, da kuma yanzu kai ka fito kake tun ma kafin ma ya naɗa ministoci a fara shan wato gwamnati, a fara ɗanɗana daɗin gwamnati, kai kuma ka zo kana suka. Anya wani zai ce anya to Fernandes dama kai kana cikin waɗanda za su iya rabota da wani abu a wannan gwamnati kenan, tunda tun farko kai ba za ka nuna wani abu da wani zai iya cewa gajen haƙuri.
Wallahi Zaradini, ni ɗan talaka ne, kuma ba wanda nake kishi irin talaka, domin kaga wannan ma yake nunawa dan Allah nake yin tafiyarsa, kuma dan Allah nake son Tinubu, ba wai dan ni Mustapha Fernandes ba. In ni kaɗai ne, wallahi ruwa ta sha. Amma talaka irin cikin ƙangin da ike, a ci gaba da tafiya a haka, ai yanzu Tinubu zai tabbatar ni ne masoyinsa na gaskiya, domin ni ne mutumin da aka ce a cikin fadar shugaban ƙasa ma suna da ɗan takarar shugaban ƙasarsa, amma na ce na ji na gani, ina yin Malam Asiwaju Malam Ahmadu Bola Tinubu.
Ga ɗan adawa wanda dama bai yi shugaba Bola Tinubu ba, anya ko ba zai ce to dama abin da yake gaya muku ba kenan, ɗari-ɗarin da yake kenan kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yanzu gashi an zaɓe shi. Watakila ma Mustapha Fernandes ya hango cewa gwamnatin nan anya ko ba za ta yi wani abin gari ba ne ba, shi yasa daga rana ta biyu ya ce ya sauka daga motar Tinubu.
Wato ba sauka ne ba, Allah ne ya ce iqdilu huwa aqrabu littaqwa, mu adalci. Duk abin nan da muke fa, we must account before God, za mu tsaya a gaban Ubangiji.
Kuma ni yanzu wannan maganar da nake faɗa maka, to idan an ci gaba a haka, ni menene amfanin siyasa ta, in dai har zai zama na cewa mutane mafi akasari suna shan wahala, kuma ni shikenan in zama ɗan tamore kawai saboda kawai ni buƙata ta tafiya? Ai idan ne haka ma ban yi wa kaina adalci ba.
Mustapha Fernandes, ɗaya daga cikin magoya bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu waɗanda suka tallata shi, wanda a yanzu yake adawa da wannan manufa ta yunkurin janye tallafin man fetur. DW Hausa tana maka godiya da ka kasance tare da mu.
To Malam Zaradina, ina godiya ƙwarai da gaske.
To in masu kallo, kamar da muka alƙawarta muku, za mu yi ƙarin bayani akan kalaman Mustapha Fananda. Da farko muna jinjina masa game da ƙoƙarin da ya wajen faɗin gaskiya. Kasancewar sa ɗan jam'iyyar APC wanda yake Tinubu gwaninsa ne, shi kuma yana cikin waɗanda suka tallata shi a daidai lokacin da dukkan wani ɗan siyasa da ya tallata wani yake sa ran za a yi masa wani tagomashi ko a bashi wani mukami, shi kuma ya fito ya yi waɗannan maganganu. Ba shakka wannan ya nuna cewa yana kishin al'umma, kuma ya wanke shi daga zargin cewa ya tallata Tinubu ne tun a baya don kwaɗayin wani abu. Domin gashi da farawa ya faɗi abin da ya gani ba daidai ba ne, kuma ma ya ƙarfafa hakan da cewar ai lokacin ma da ya tallata Buhari hakan bai hana ya caccaki Buhari ba bayan abubuwa saɓanin yadda yake zato sun bayyana. Ba shakka wannan abu ne mai kyau, kuma haka ya kamata dukkan wani matafiyi mabiyin wata tafiya yayi idan ya fahimci rashin daidai a cikin tafiyarsa. Abu na biyu shine daga farawa abubuwa sun faru. Na ɗaya, Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da ya ba mutane mamaki, shine sanar da cewa sun cire tallafin man fetur, tare da alwashin da ya ci a baya na cewa duk irin zanga-zangar da za a yi dole sai sun cire tallafin man fetur tun gabanin ya ci zaɓe.
No matter how long you protest to, we are going to remove subsidy.
To ba shakka wannan zartarwar da yawa wannan alwashi nasa ya ɗauki hankalin mutane sosai kuma ya ba su mamaki, domin daga lokacin da aka rantsar da shi abin da mutane suke zato shi kenan, wanda ya riƙe masa mara ya tafi, yanzu sun samu damar da za su yi fitsari, wato sun samu damar da za su yi walwala su warwasa ƙasa, dandanan yalwa za ta da. Duk da yake fa su ma da kansu sun cewa kowa sai rariya ya san za ta yi masa zuba. Kasancewar a ni a tawa mahangar a siyasance, idan al'umma ta tsinci kanta a wani mawuyancin hali, to mafita a wajenta shine bayan komawa ta ga Allah da addu'o'i da ƙoƙarin zaɓar shugaba na gari, to yana da kyau ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta canza jam'iyya. Haka na fahimci lissafin demokuraɗiyyar Najeriya yana tafiya. Canja jam'iyya shine abin da zai kawo ƙarshen wata danniya ko wani zalunci da wasu 'yan ƙasa suke fuskantar, suke ganin ana yi musu. Abin da ke ƙarfafar haka shine menene ya faru a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano sun jima suna kokantawa, ko in ce wasu daga al'ummar jihar Kano, musamman masu sana'ar adaidaita sahu da sauransu, suna kokanta akan tsarin da tsohon gwamnan jihar Kano mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake gudanar da mulkinsa. Suna ganin an uzura musu. Haka masu ƙananan sana'o'i suna ganin an ɗora musu harajin da ba za su iya biya ba, da wasu tsare-tsare waɗanda wasu daga cikin 'yan jiha suke kokantawa. To abin mamaki, kamar yadda da zafi-zafi ana rantsar da Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, haka shi kuma Abba Kabir Yusuf ya fara bibiyar wasu tsare-tsare na tsohuwar gwamnati yana canja. Daga ciki akwai janye dokar ƙarfe 10 da aka sa 'yan adaidaita sahu, wanda wannan dokar cewa da ƙarfe 10 an daina zirga-zirga ta sa mutane dan cikin damuwa, domin an taƙaice musu zirga-zirga, domin akwai waɗanda suke da uzurruka na dare da kuma matafiya da dai sauransu, da wasu dai 'yan kasuwa waɗanda sana'a su ta dare ce. Haka sanar wasu cewa sun janye dukkan wani haraji ga masu ƙananan sana'o'i da wasu abubuwa, hakan sai wa al'umma daɗi. Tun daga nan al'ummar jihar Kano suka fara jin farin ciki a ransu da alamu cewa fa wannan juma'a za ta yi kyau, domin tun daga Laraba ga irin sakamakon da take bayarwa. Sai suke ganin cewa to lallai ne a Kano za a ji daɗin wato ko wannan bawan Allah Abba Kabir Yusuf. Abin tambayar a nan shine menene dalilin da ya bawa Abba Kabir Yusuf ƙarfin gwiwa ya kuma kai shi ga yin wannan abu da zai wa mutane daɗi? Amsa a nan shine canjin gwamnati, canjin jam'iyya, canja jam'iyya daga gwamnati. Domin inda za ku duba misali a ce Nasir Yusuf Gawuna shine ya karɓi mulki, kuna ganin zai rushe tsare-tsaren tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin waɗannan? Ba shakka sai dai ya ƙara tamkewa, ya ƙara matsewa, ya zo da nashi wasu tsare-tsaren ya ɗora a kai. Kuma shawarwari za su riƙa gudana tsakaninsa da tsohon gwamna ɗin wajen gudanar da abin da suke ganin shine ya dace, musamman da kasancewar Dr. Nasir Yusuf Gawuna ɗin mataimakinsa ne. To haka za ku kiyasta da matakin gwamnatin tarayya, inda a ce wato ko an canza jam'iyya, zama da ba jam'iyyar adawa su ne suka karɓa, to fa za su iya bakin ƙoƙarin su canza tsare-tsaren da wato gwamnatin da ta gabata ta zo da shi, wanda talaka suke ganin an uzura musu, domin su ɓata sunan waccan gwamnatin, su kuma su gyara tasu gwamnatin, su gyara sunan tasu gwamnatin, domin su samu kafuwar da karɓar mulki a wajen su zai yi wahala. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka hangowa mutane tun a baya, muke ta faɗakar da su amma ba su gane ba. Ta ma jam'iyyar ta ita ta yi mulki shekara 8, kuma shugaban ƙasar da ya bar gado shi ya tsaye da wannan, ya nuna shi ce ya yarda da shi a zaɓe shi. Kuma tun da kansa yake da a wancan lokaci yake cewa zai ɗora inda muka tsaya, da kansa yake faɗi.
Ya ku 'yan uwana jama'ar Najeriya, Allah ya kawo mu wani zagayen zaɓe na ƙasa baki ɗaya. Don haka ina kira gare ku da ku gudanar da shi cikin lumana. Ina kira musamman ga shugabannin al'umma, malamai da iyayen matasa da su yi masu gargaɗi kar su bari wasu tsiraran mutane marasa tsoron Allah su yi amfani da su wajen haddasa fitina. Ina shaidawa jama'a cewa lalle gwamnati ta ɗauki matakai sosai don kare al'umma su fito don kaɗa ƙuri'unsu. Hakika jami'an tsaro sun yi ɗamarar wannan aiki, saboda haka ku ba su goyon baya. Ya jama'ar Najeriya, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara nuna godiyata a gare ku saboda ƙauna da kuma zaɓena da kuka yi a shekarun baya. A wannan zaɓen ni ba na takara, amma jam'iyyata wato APC ta tsayar da ɗan takara, shine Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda na yi ta faɗa a baya, Tinubu cikakken ɗan Najeriya ne, mai son jama'a ne da kuma ci gabansu. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Zai riƙe amana, kuma idan Allah ya so zai ɗora a kan yadda muka tsaya. Daga ƙarshe ina kuma ba ku haƙuri bisa ga matsi da jama'a ke fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Wannan an yi su ne don ci gaban ƙasa, ba don a wahalar da kowa ba. Ina sane da su kuma muna ɗaukar matakai, in Allah ya so za su yi sauƙi. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Na gode. Muhammadu Buhari.
To Allah ya muku rahama. Kun ga kenan babu wani dalili da zai sa a fito ana wannan waɗannan maganganu bayan mu da muka mutanen da muka je aka waɗanda suka dangwala waɗannan wannan bawan Allah suna da masaniyar ƙudurin su tun a baya da manufarsu da yanda tsarin su yake a gwamnatance, kuma ga yanda suka faɗa cewa ɗora za a yi inda suka tsaya. To kaga kuwa kenan mu muka sayi rariya, kuma mu akan mu za ta yi tankaɗe. Da haka kada mu ce komai, kamata yayi mu ja baki mai shiru kuma mu masa uzuri irin yadda muka yi wa shugaban ƙasa Buhari uzuri tsawon shekaru 8, shi masa uzuri, mu yi ta haƙuri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai sa ya gyara. Wannan shine abin da zan faɗi akan wannan batu. Sannan kuma idan muka koma kalaman Mustapha Fernanda karo na biyu, za mu ga cewa akwai wato ko abin da ya kamata a ce mu nuna mutane shine illar wato jarabar san jam'iyya. Wannan bawan Allah za mu ga cewa yana da san gaskiya, to amma kuma masoyin jam'iyyar APC ne. Kamata a ce kana son a yi gaskiya, to kuma kada ka nuna mutane wani abu wanda ƙarshe abin nan ka jarraba shi kai kaga yana da matsala. An kuma shekara 4 Buhari an ga matsala, an kuma an ga matsala. APC kana cikinta aka ƙara tsaye da Tinubu, ka ƙara kwaɗaitar da mutane su zaɓe shi. Yadda kake da son gaskiya, kyautuwa a ce ka kauce wa wannan jam'iyya, ka nuna mutane kuma su jarraba wata jam'iyya ɗin don gudun abin da ka iya biyo baya. Da haka abin da na ambata shine haka abin yake. Wato canja jam'iyya yana da tasiri wajen canja tsare-tsaren wannan gwamnatin da take ƙarƙashin wannan jam'iyya. Amma duka dai ba abin da zai kawo mana gyara sai komawa mu ga Allah da tuba zuwa gare shi, domin duka al'amura suna hannunsa. Idan mun kan gare to ba da abin da ya same mu, mu muka ta, domin kaddaran mu a hannunsa take subhanahu wata'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.